والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da yammacin 24 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1446, wacce ta da bakwai, wacce ta yi daidai da yammacin 12 ga watan Fabrairu, shekara ta 2026 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wanda alhamdulillah wannan zama na wannan karatu shine zama na 41 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun fi bayani man tusrafu lahu zakat. Tudfa'u li ahli al-asnaf as-samaniya al-mazkurin fi qawlihi ta'ala: innama as-sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Al-aya. Al-awwal al-faqir, wa huwa alladhi yamliku ash-shay'a al-yasira alladhi la yakfihi li'ayshihi, wa in kana yamliku nisaban la yaqumu bihi wala bi'iyalihi, fa inna lahu an ya'khudha az-zakata. الثاني المسكين، وهو أحوج من الفقير، وهو الذي لا شيء له جملة، ويشترط فيه وفي الفقير الإسلام والحرية. الثالث العامل على الزكاة كالساعي وإن كان غنيا. الرابع المؤلفة قلوبهم، وهم قوم كفار يؤطون ترغيبا في الإسلام. الخامس الرقاب، وهو الرقيق المؤمن يشترى ويؤتق، وولاؤه للمسلمين. السادس الغارم، وهو من استدان في غير سفه ولا فساد ولا يجد وفاء أو يكون معه مال بإزاء دينه. السابع سبيل الله، والمراد به الجهاد دون الحج، فيدفع للغازي غنيا كان أو فقيرا من الصدقة ما ينفقه في غزوه. الثامن ابن السبيل، وهو المسافر الغريب، يؤطى بثلاثة شروط: ألا يكون سفره في معصية، وأن يكون فقيرا بالموضع الذي هو به وإن كان غنيا ببلده، وألا يجد من يسلفه ويصدق إذا ادعى أنه ابن السبيل، والله أعلم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce mana a wannan fasali zai mana bayani a suwane ne mutanen da ake ba su zakka a bisa tsari na shari'a. Suwaye wanda ake ba su zakka a bisa tsari na shari'a? To malam ya ce mana tudfa'u li ahadil asnafi samaniya, ana ba da zakka ne ga ɗayan mutane guda takwas, almazkurina, wanda aka ambace su, fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ana ba da zakka ne ga talakawa da miskinai, har zuwa ƙarshen aya. Yace mana al'awwalu, na farko, alfaqiru, Shine faƙiri. Wane ne faƙiri? Wanda Bahaushe yake cewa talaka. Wa huwa allazi yamliku shay'al yasir, shine wanda ya mallaki wani abu kaɗan. Don haka wannan kalma ta alfaƙiru ta sha bamban daga yadda Larabawa suke nufi da ita zuwa ga yadda Bahaushe yake nufi da ita. Mu a Hausa, idan ka ji an ce maka talaka, to ana nufin wanda ba shi da komai, yana cikin yanayi na rayuwa da kunci da damuwa, ba shi da komai. Mu shine alfaƙiru a wurin Bahaushe. In an ce almiskinu kuma a wurin Bahaushe, to ko da kana da hali na kuɗi, amma in ka rasa wata gaba ta jikinka, misali hannu ko misali ƙafa ko misali ido, kun ga wa'innan wasu ai gaɓaɓuwa ne wanda idan ɗan adam ya rasa su, to yana samun wani yanayi na disability na wani abu da kasan ana iya yi. Misali, idan mutum ya samu rashin ido, to yana da wani gazawa wadda masu ido suna yin wani abu da shi ba zai iya. Wanda ya zama Allah ya jarrabe shi da hannu ɗaya babu, akwai abin da masu hannu biyu suke yi ba zai iya. Wanda ya rasa ƙafa ɗaya, akwai abin da masu ƙafa suke yi amma shi ba zai iya. To wannan Bahaushe in ya ce maka wane miskini ne, to Bahaushe wannan yake nufi. Don haka a lafuzan suna da bambanci, kalmomin suna da bambanci daga yadda Balarabe yake nufi da su zuwa ga yadda Bahaushe yake nufi. Kun ga wannan shine abin da Bahaushe yake nufi da miskini, kuma wancan shine tsarin da Bahaushe yake nufi da talaka. Komin ƙarfin lafiyarka, in dai baka da kuɗi, za ka ji Bahaushe ya ce wani ai talaka, wani talaka. Kuma komin kuɗinka za su iya kallon ka in an ga kana dogarawa da sanda ko ana ɗaukan ka ana sa ka a mota ana fito da kai, za a ce wani ai miskini ne. To wannan tsarin shi a Larabci ba haka bai. Malam ya ce mana a Larabci idan an ce alfaƙiru, wato talaka ko faƙiri, wa huwa allazi yamliku shay'al yasira, shine wanda ya mallaki wani abu kaɗan na dukiya, allazi la yakfihi li aishihi, wanda wannan abin da ya mallaka ba zai iya riƙe rayuwarsa ba, zai iya riƙe rayuwarsa. Alal misali, a ce yanzu kana da miliyan 1 ko 500,000, sai zama matanka biyu, ‘ya'yanka 10 ko ‘ya'yanka 11. Ai miliyan 1n nan kusan idan wani abu ya faru tsakanin 'yan jinyace-jinyace ko wani abu ya hana ka fita kasuwa, ta insha Allahu marabbi, idan kai zama na ɗan wasu sati 1 zuwa 2 ko 3, miliyan 1 nan sai ta girgiza, saboda abin da ake ci ɗin ya fi ƙarfin lissafi. To wannan mai miliyan 1n da yake da iyalai, mata biyu, ‘ya'ya 10, kaga 12 ke da inda shi mutum 13, duk akan wannan miliyan 1 ko 500,000. To idan an tashi za a ba da zakka a anguwa, idan duk mutanen anguwar sun fiffi ƙarfin miliyan 1, masu miliyan 4 ne, 5, 6, to shi ya kai a bashi zakka. Mun gane? Ya kai a bashi zakka. Don haka idan guri akwai wadata, mai miliyan 2, mai 3 ma za a bashi zakka. Kar mu manta fa, shi ma ya kai ya cire zakkar, amma za a bashi. Don haka irin yadda mutane suke gani, musamman baƙaƙen fata, kun san babu mugwaye da marowata irin baƙaƙen fata. A wallahi da gaske, kaga mutum yana tara kuɗi, kuɗin da yake tarawa, ko da hankali irin na dabba ka ajiye masa, a ce ba hankali irin na mutum ba, hankali na dabba, ka ɗauko ƙwaƙwalwar dabba ka ɗora wa mutum, ya kamata a ce kar yi wannan aiki.
Saboda kuɗin da yake tarawan ya wuce hankali, kuma ba zai taimaki ɗan uwansa ba, ba zai taimaki wani nasa ba, sai dai kawai tsakaninsa da 'ya'yansa su ta cin kuɗi. Ya kuma sani kaman an rubuta a lauhil mahfuz cewa kuɗin nan ba zai cinye a gunsa. To a haka zai ta rayuwa. To don haka mu a nan idan aka ganka kana da miliyan 1, ai kun san mai miliyan 1 zai iya dinga sa kyakkyawar riga, ko? Ko ba haka ba? Zai iya sa kyakkyawar hula, zai iya sa kyakkyawan takalmi. To idan ka zama mai irin wannan, wallahi ko 500,000 ɗin ne da kai, mutane ba za su iya baka zakka. Sun fi so sai an ga kana tafiya jikinka yana nuna wayyo na shiga aku. Ko ba haka ba ne? Wanda yake tafiya rigarsa ta koɗe ta can, ta yage ta can, ai shi ne wanda ko bai buɗe baki ya ce jama'a na shiga aku ba, to jikinsa yana gaya muku wayyo ya shiga aku. To duk wanda ya zama a haka shi ne wanda mutanenmu suke ga za su iya ba wa zakka. Kuma shi ma in sun tashi ba shi zakkar, su ɗauko 1,000 ko 2,000 ko 3,000 su kawo su ce masa ga zakka. Ko ba haka ba ne? Wani ma in ya rena maka hankali sai je ya ɗauko 500, a gane, wanda ba tafi kuɗin katinka ba, sai ce maka wani mun cire zakka, sai ya miƙo maka. In ka gani, to kai dai ba za ka karɓa ba, ba za ka ƙi karɓa ba, kar a ce ka mai da hannun kyauta baya ake cewa ko? Ba za kuma ka ƙi yabawa ba, kar a cewa na an bashi bai gode ba. Amma kwata-kwata an baka ba ana so gobe ka canja daga yadda ake ganin ka ba. To sai dai Allah ya mana afuwa. Don haka shi yasa abin da yasa na ce a cikin mutane babu wanda ya kai baƙar fata mugunta. Idan ka kalli Larabawa, in ka kalli Turawa, yanzu rijiyoyi da makarantu da abubuwa da yawa da ake kawowa na tallafi daga ƙasashen Turawa da Larabawa, ana kawowa ƙasashen baƙar fata. Hatta naman layya ana kawo mana dabbobi a yanka don dai a taimake mu. Don Allah, a ina ka taɓa ganin baƙaƙe saboda sun yi kuɗi, sun yi kuɗi, sun wadatar da garinsu har sun tsallaka wani gari da taimako? A ina ka taɓa ganin wannan? Ni dai ban sani ba ko akwai, amma ni ban taɓa gani ba, ban kuma taɓa jin labari. Larabawa tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mawaƙin Larabawa yake cewa, "Nahanu fil mushtatil jafala la tara al adibu fina yantaki." Yace mu mutane ne wadda muke cikin yalwa da kyauta da wadata al'umma. Yace ba za ka taɓa ganin mai raba abinci a cikinmu yana ruwa. Tsarin da suke yi, idan Balarabe ya yi kuɗi da gari ya san shi, to za a tafi kamar hawan malkaɗin nan. Kun ga ai duk wanda yake dawowa daga Damaturu ko zai tafi ta Damaturu, in kana kan wannan hawan malkan za ka ɓuya masa? Sai ya ganka. Sai a tafi da tukwane lamba 30 30 ko 40 40, a dinga cika su da shinkafa, ana girkawa abinci kala-kala. Ba a fasan waye zai ci ba. Kawai in an gano matafiya za su wuce, tun da zamanin ba na mota ba ne da za a wuce fiyu ba za ka iya yi wa mutum magana. To lokaci ne na tafiyar ƙafa, jaki, raƙumi, doki. To idan an ga matafiya za su wuce, sai a yi musu hannu, a ce musu, "Ku zo ku dakata a nan, akwai abinci." Su ci abincin su ƙoshi, a ba su ruwa su sha, su kama hanya su wuce ba tare da kuɗinsu ba. Wannan kafin zuwan manzan Allah. In kana tunanin Annabi ne ya koyar da Larabawa kyauta, kafin manzan Allah ma ana irin wannan nuna an wadata da taimakon. Manzon Allah da ya zo ƙara wa abin ƙarfi ya yi, ya ƙara haska abin, ya ƙara nuna abin ga yadda ya kamata. Amma ka taɓa ganin baƙar fata ya fi ƙarfin Anguwarsu da kyautatawa har ya fita wata anguwa, har ya ci gaba, ya gama da garinsu, har ya fita wani gari. Anguwar ma ba wani, ai danginsa ma bai gama da su, balantana anguwa. Idan akwai wani bature da Allah ya masa kuɗi irin na su Bill Gates ɗin nan, ya shahara, ya yi kuɗi inda ba ka tsammani, da ya mallaki duk abin da yake buƙata a rayuwa, ya zo zai rasu, sai ce idan ya rasu an binne shi, iya so a bar hannunsa ɗaya a ta waje, ya fito haka a binne sauran gangar jikin. Aka ce me yasa? Ya ce yana so mutane su ɗau izina daga rayuwarsa. In dai abu ne da ɗan adam yake buƙata a rayuwa, ya ce babu abin da Allah bai masa. In dai ka san wani abu da ɗan adam zai ji yana so, ya ce ba abin da Allah bai masa. Ya ce amma yau gashi zai tafi ya bar wannan abin da duk yake ga ya mallaka. Mu ba kaga mutum yana abubuwa, wani zai yi kuɗi. Wallahi akwai mai kuɗin da na san shi, kuma da zan gaya muku sunansa kun san shi don ya sanu a garin. Amma abin mamaki, ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya wulbaro yake tura shi, kuma ya fi ƙarfin tirela, ya fi ƙarfin tirela 20 ko 30. Ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya shi ya tura wulbaro ya ci abinci. To wannan idan ba mugunta ba ce, mece ce? Ɗan uwan aiko zagin ka yake ko kama ka yake ya kashe ka ka dawo, ai ka ne taimake shi. Saboda haka ne, in ana kyautatawar kan malam zai cire gabar ma da gabar, balantana ba gabar, yana iya ya je ya dawo in ya gama fafutukar ya rasa, ya zo ya tura gurin ɗan uwan ya ce a gaya wa wani yau gidansa ba a ɗora ba, dan Allah ko na garin masara Zamfara ɗaya a bashi. Inda gaba zai tura? Wata mata da sai da ka girma da haƙorinka 30 ta ganka, da wasu ‘ya'yanka da sai bayan ka girma ka cika ka gama duk neman buƙatar taimako, yanzu baka da buƙata, da matar da ka nemo bayan ka yi hankali ka girma ga ka da sutura, da 'ya'yan da bayan ka wadata ka zama abin da ka zama ka same su. Ma'ana 'ya'yan ba su taimake ka don rayuwarka ka zama wani abu ba. 'Yan uwanka kuma ƙila taimakon da suka yi maka Allah ne ya sani. Yau ka zo ka dinga fifita wannan matar da wannan 'ya'yan da 'yan uwanka, 'yan uwanka su ka fara sani kafin su. Anya abin ana aunawa da hankali? In kana tunanin 'yan uwanka akwai mahasada ko akwai masu ƙinka, ai kusa akwai masu irin wannan tunanin ko? To me Allah ya faɗa a Alƙur'ani? Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwun lakum fahzaruhu.
Allahu akbar.
Allah ya ce ya ku masu imani, ku hankalta hankalinku ya koma jikinku, a matan da kuke aura ku kwanta da su ɗaki ɗaya. Allah ya ce akwai maƙiyanku a cikinsu, ku kiyaye su. Allah ya ce ya ku masu imani, hankalinku ya koma jikinku, ‘ya'yan da kuke haifa a cikinsu akwai maƙiyanku, ku kiyaye su. In ɗan da ka haifa zai, Allah da ya yi halitta zai ce akwai maƙiyanka a ‘ya'yanka. Allah da ya yi halitta zai ce a cikin matan da kuke kwanciya shimfiɗa ɗaya da su akwai maƙiyanku. To waye ba zai iya zama maƙiyinka ba yau da kullum? Eh, waye ba zai iya canja maka ba? Babu shi. Babu wadda ba zai iya canja ma ba. Kawai in za ka yi taimako, ka yi taimako don Allah.
Kawai. Amma su ma kuma mutane suna da problem ba. Problem ɗinsu shine shi yadda addini ya koyar, kai idan na zo na ɗau kyauta na maka, ba ni ne zan tafi ina cewa jama'a na ba ma wane kaza, na yi ma wane kaza ba, a'a. Kai da aka bawa, ka samu jama'ar da ka san wannan mutumin da ya bakan yana yi da su, ka ce musu da Allah ku taya ni yin godiya a wani, ma'ana ku yi ma wane godiya, wane ya mun kaza na alkhairi, ya mun kaza. Mun gane? Shi kuma addini ya ce ya kame bakinsa kar ya faɗa don kar a ce ya yi ba don Allah. Kai kuma da aka baka, kai kuma ka faɗi cewa wane ya maka, a masa godiya. Kaga gobe ka ƙarfafi gwiwarsa in ya ji dama in mai ɗan son ya ji an sanin ne, ya ji jama'a sun je suna mar godiya, wane ya ce kayi kaza, kayi kaza, ai zai ji daɗi. Amma wani in ɗaukansa kai yanzu kana a caɓa, ka gan shi zai wuce, ka ɗauke shi ka kai shi bakin kasuwa da zai je kasuwa ka ajiye shi. Idan ya sauka, yanda ka san dutse ya hau ya kai shi haka zai juya ya shige kasuwar, ba zai ce maka na gode ko Allah ya ƙara arziki ko Allah ya saka, saboda shi matsiyaci ne, bai san kirki ba. To wannan shine illa. Abinda ake so, in kai wa mutum alheri, shi ya gode. Wannan godiyar tana sa mutum ya ji ƙarfin gwiwar gobe ya ƙara yi wa wasu. Yanzu me yasa za ku ga zukatan mutane da yawa yana karyewa? Misali, ka ɗauko yaron shago, tun bai san kuɗi ba har ya san kuɗi, har ya zama abin da ya zama, sai ka ware shi sai ya ɗaukaka. Ai ko Ɗangote ya zama, kai ɗin nan in ya ganka ya san kai ka ba wa rayuwarsa gudunmawa. Ya kamata ya dinga kallon ka da wani irin ido na girmamawa da darajantawa da cewar kai mutum ne na musamman. Amma wani za ku ga za ka ɗauko shi, ka rene shi, ka ɗaga shi ya zama duk abin da ya zama, da ya ga ya tsayu da ƙafafunsa sai ya zama kai ne abokin gabarsa, kai ne abokin faɗarsa. Duk inda ya zauna kai zai zaga, duk inda ya zauna kai zai aibata. Sai ka ga wannan ya ja da yawan 'yan kasuwa suna gudun kar su ɗauko 'ya'yan da ba nasu ba ko ba na danginsu ba, kar su zo sai sun ɗaga su kuma su musu butulci. Wannan shi ne ana buƙatar kai dai ka kyautata. Allah ya taimake mu. Allah ya ce mana wa huwa allazi yamliku shay'al yasira, muka ce shi ne wanda ya mallaki wani abu kaɗan ko, allazi la yakfihi li aishihi, wanda wannan abun ba zai ishe shi ya riƙe masa rayuwarsa. Sai malam ya ce mana wa in kana yamliku nisaban, ko da kuwa shi wanda za a ba wa zakkar ya mallaki abin da ya kai ma'aunin da shi ma zai dinga cire zakka. In ka fi shi wadata, in ka ɗau zakka ka ba shi, ba kai laifi ba shari'a. Misali, a ce kana da miliyan 100, kana da ƙaninka da bai fi miliyan 10 yake da shi ba, za ka iya ɗaukan zakka ka ba shi, babu laifi. Malam ya ce mana la yaqumu bihi, wadda wannan abin da yake da shi ba zai tsai da rayuwarsa ba, ma'ana ya ishe shi komai da komai, wala bi iyalihi, kuma ba zai iya isa ya ɗauke masa nauyin uzurrukan rayuwarsa. Fa inna lahu an ya'khudha zakata, ya halatta zai iya karɓan zakka. Amma kun ga in kana da ƙane da yake da miliyan ya kai 10, ai shi ma yana cire zakka. Sai kuma kana da ƙannan da duk ba su fi miliyan ɗaɗɗaya suke da shi ba ko 500,000, ai kun ga su ya kamata a ba wa zakka, ba wancan ba. Asani na biyu, almiskinu. Malam ya ce sai miskini. Wannan dama mun yi bayani a farko. Ya ce wa huwa ahwatu min alfaqiri. Su a larabci in an ce miskini to ya fi talaka buƙata. In ka ji an ce miskini a larabci to.
To ya fi wanda aka ce masa alfaqiru buƙata na a taimake shi. Ya ce wa huwa allazi la shay'a lahu jumlatan, shine wanda bai da komai a tattare, ba shi da komai. Irin sahabin da ya miƙe gaban manzan Allah ko wata mace ta zo ta ce manzan Allah, ya Rasulullah, in kana da buƙatar matar aure ina son ka, kun za ka aure. Manzan Allah ya kalle ta, ya kalle ta, ya sunkuyar da kai. Sai annabi, sai shi da ya ga dai ta ɗan jikinta ya ɗan yi sanyi, annabi bai ce komai ba. Sai ya ce, ya Rasulallah, in lam yakun laka biha hajatun fazawwijniha. Ya ce, ma'aikin Allah, in kai baka da buƙatar ta, ni ka aura min ita. Sai manzo Allah ya ce, to kana da abin da za ka yi mata sadaki da shi? Ya ce a'a. Shi so yake amara aure amma ba shi da kuɗi. To sun san suna cikin a halarar rahama ne ai. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam komai mai yake wa mutane. Don haka annabi ya ce masa, to tashi dai ka je gida ka nemo wani abu da za ka yi mata sadaki da shi. Ya je ya dubo, ya ce babu. Annabi ya ce, kai ko zoban ƙarfe ka je ka nemo, a dai ce ka ba da wani abu. Ya je ya dawo ya binciko, ya ce babu, ko zoban ƙarfe ba shi da shi. Annabi ya ce, to kai yanzu me za ka bata? Ya ce, amma ake Allah, ba da komai sai dai wannan mayafin nawa da yake jikina, kaman kai ne ka ce wannan jallabiyar da take jikina ita kadai. Sai maza Allah ya ce, ah, to kai yanzu idan ka bata mayafin yaya za ka yi? Ya ce sai dai kenan in a raba mayafin biyu, kai ka bata rabi, ita ta ɗau rabi. Annabi ya ce haka ba zai yiwu ba, kai ma da mayafin ya ishe ka tunda mayafi ne ɗaya. Annabi dai da ya ga dai ya rasa yadda zai yi, ba shi da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce can da ya tashi da ya ga an gama duk yadda za a yi nan ba shi da komai, sai ya sanda kafin annabi ya kula kawai ya fara ya tashi zai tafi abinsa, tunda ba kuɗin aure ko ba yadda za a yi, bari ya bar gurin kawai. Can annabi yana ɗan kai sai ya gan shi ya fara tafiya, ya fara zai bace. Sai annabi ya ce a ji a kira shi. Da aka kira shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to yanzu kana da wasu surori da ka haddace a Alkur'ani? Ya ce eh, na haddace, akwai surori. Annabi ya ce, to za ka iya faɗa mun surorin da ka haddace? Ya ce eh. Ya lissafo su, ya lissafo. Annabi ya ce, to kana iya karanta su akan harshen ka jama'a su ji? Ya ce eh. Sai annabi ya ce, to zawwajtuka ha bima ma'aka min alquran.
Na'am.
Annabi ya ce, to abin da ka haddace na Qur'anin nan shine sadakinka. Amma kai a tunaninka dan annabi ya ce wannan an ba shi auren nan da abin da ya haddace shi kenan, ita annabi sai ya zuba mata ido ya ce, to tashi ki ta miki aure. Wane mutum ji mutuwa? Kai ka san mace zai yi ta aure ne babu komai? A'a, dan dai abin da ya za a yi buƙatar da shi da abin da za a mata na wasu ɗawainiyoyi kuma sai ya koma wuyan manzan Allah. Ya sai annabi ya ɗauki. Amma a auri mace a ce ba ta komai ba, ba za ta yadda ba. A ko a gaban manzan Allah ne. Kun san mata suna da ɗan son ado, to ba wani ɗan zannuwa ba komai ba zai yi ba. Allah ya taimake mu. Allah ya ce mana wa yushtaratu fihi, an sa doka gare shi, shi wannan miskini din, wa fil faqiri, kuma da har shi ma faqiri din, al-islamu na farko, kowanne daga cikinsu ya zama musulmi, wal hurriyatu, sannan kuma su zama ‘ya'ya ne ba bayi ba, saboda a wancan lokacin ana zamanin bauta, su zama ‘ya'ya ne ba bayi ba. Asalisu na uku, al'amilu ala zakati, mai aikin karɓan zakka. Kasa'i, malam ya ce kamar mai bi gida-gida da anguwa-anguwa ya karɓo, shi ma wannan ana iya bashi zakka ɗin, ma'ana in ya kawo baitul mali za a iya ɗiba a bashi. Wa in kana yamliku, wa in kana ganiyan, malam ya ce ko da mawadaci ne, tunda Alqur'ani ya ce za a bashi, akwai hikima cikin bashi, a bashi saboda ya samu ƙarfin jiki na yin aikace aikacen. Amma kun ga ai ba za ka ji daɗi kullum ka karɓo shekara da shekaru, ka karɓo ya dai a raba wa mutane kai a barka. Shedan sai ya shiga cikin zuciyarka ya kawo maka wani tunanin da za ka daina yi, ko ya kawo uzuri ya daina zuwa yi mana. Kusa a gaban manzo Allah ma ai kusan ma ina ga yana daga cikin tsarin ma musulunci da yasa haka ne. Akwai wa'anda annabi sallallahu alaihi wasallam Ya taɓa turawa wata ran, sai biyu ne, ɗaya sai ya ɗauki wani abokin sai ya ce, ka zo ka raka ni mu je mu karɓo zakka, in an karɓo kai ma za a baka. Sai ya ce, a ba zan bi ka kawai saboda maganar ka kai in je in raka ka karɓo zakka ba, sai na zo gun manzan Allah ya tabbatar mu da cewar eh, in an karɓo ni ma za a ba. To kun ga a zamanin manzan Allah ma fa kenan, mutum kenan bai so a je a yi irin wannan ɗawainiyar a karɓo arziki, shi ba a bashi ba, ya ga ana raba wa mutane. Shi kuma akwai wanda da ya tafi manzo Allah ya aike shi ya karɓo zakar, da ya ce ya karɓo zakar ya dawo dabbobi da kuɗi, da ya zo sai ya ce manzon Allah, ya Rasulallah, ga naku wanda kuka tura ni gurin jama'ar musulmai in ce in karɓo zakka. Sai ya ce ma'aikin Allah, wannan kuma nawa ne. Sai maza Allah ya ce, a ta yaya? Sai ce, a ya ma'aikin Allah, wannan naku ne zakka, wannan kuma kyauta mutanen garin suka bayi. Shi ne abin da ake cewa albarkar ofis ko? Tun a zamanin manzo Allah aka fara, zaka gane mutum sha'aninsa sai godiya. Eh, kuɗi akan kuɗi zaka bata da wanda baka tsammani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kusa yana da tsari, sai bai ce masa komai ba, yana ga kamar ruwa ta sha. Sai da aka zo aka yi sallah, jama'ar musulmai an taru, Annabi ya miƙe tsaye ya hau minbari, ya ce, me yasa ne za mu aiki mutum kan aiki daga ayyukan Allah sai ya je mun aike shi ya karɓo, idan ya dawo sai ya raba abun biyu, sai ya ce wannan nasa ne mutanen suka ba shi kyauta, wannan kuma namu ne da muka aike shi. Annabi ya ce idan mutanen garin can ɗin sun san da shi suna son bashi, me yasa lokacin da yake ɗakin umansa ba su kawo masa ba? Haji wata magana ta hikima. E, in ana da niyyar bashi, me yasa yana gidansu kafin a aike shi ba a kamar ba? To kaga dai tun da yanzu wannan ya san an yi mi'ara ko ba baya, dole abu zai warware. Tunda Annabi ya ce ya raba biyu, to nasu ne duka. To shi yasa sai zama wanda yake karɓowar ma ana so a ɗan dinga masa wani abu. Arrabi'u, na huɗu, almu'allafatu qulubuhum. Mala ya ce waɗanda ake ƙoƙarin juyo da zukatansu suwaye? Wa hum qaumun kuffarun, su ne mutane kafirai. Yu'tauna, ana ba su zakka, targiban fil Islami, dan a kwadaitar da su akan musulunci. Misali, kuna da kiristoci a makwabtanku ko dai masu wani addinin da ba musulunci ba. To babu laifi idan kai mawadaci ne kana maƙwabtaka da su, za ka iya ɗaukan zakka in ka cire, kawai ka ƙwanƙwasa musu gida, in mai gidan ya fito, dama yana cikin yanayi da ƙuncin rayuwa, irin yanzu dawa da masara a ce suna bashi wahala, sai ya zaka dunkulo 100,000 ka bashi. Ce to Alhaji wane yaya? Ce Allah ne ya ce a baka. Eh, kun ga sai a yi masa ta zamanin manzan Allah, lokacin da manzan Allah ya zo fatuhu Makka, Sayyidina Ali ya je ya ƙwace ki ɗan ɗakin Ka'aba da ƙarfin Allah a hannun mai gadin da ya ce ba zai bayar ba. Sai Allah ya saukar da ayar inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya ce a mayar masa da ki ɗin. Sayyidina Ali jikinsa da sanyi ya karɓi kin, ya je ya kai masa kin. Bayan Annabi ya gama abin da zai yi a ɗakin Allah, sai ya ce wa Sayyidina Ali, ya ce ka zo guna lokacin da ka zo karɓan ɗanki ɗin nan da sufa irin ta zaki, kamar za ka cinye, saboda yadda ya ga Sayyidina Ali a fusace. Ya ce amma yanzu kuma ka zo kana kwantar min da kai, ka dawo min da shi, ya haka? Sai ce Allah ne ya ce a dawo maka da ke. Ya ce Allah ya san da ni, Allah ya san da ni, Ubangijin naku ya san da ni, ni ma?
Ya ce to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya ce ya yadda Annabi Muhammadu kawai kai tsaye daga Allah ya zo wallahi. To ba san duniya ake nunawa ba a tafiya da san shugabanci. To hanya za mu kai ƙarshe kuwa? Na ga lokaci yana ta tafiya, kuma wannan ɗin shi ne karatunmu na ƙarshe daga yau sai bayan Ramadan. Ina ta so mu kai ƙarshe kuma na ga lokacin ya tafi. Ko? Na'am, ai ko za mu ƙara ɗin ba lalle mu kai ƙarshe ba. Karatun yana da yawa. Mai kace?
Fari da baki za a yi.
Ai kuma karatun ya zama fari da bakin ba zai daɗi ba, amma dai bari mu ɗan tafi kawai mai fassara. A malam ya ce mana alkamisu na biyar, arriqabu, sai wuyayi. Menene wuyayi? Ya ce wa huwa raqiqul mu'min, shine bawa mumini. Yushtara, ana sayo shi, wa yu'taqu, a yanta shi, wa wala'u lil muslimina, a ɗau jagorancin lamarin sa a bawa musulmai. Kamar yadda sai na Abubakar ya dinga siyan bayi da ya ga ana azabtar da su a lokacin farkon musulunci. To babu laifi a cikin dukiyar baitul mali an ga wasu musulmai a hannun wasu wadda ba musulmai ba, ko da ma a hannun musulman ne kuma akwai cancantar a 'yanta su, sai a 'yanta su. Su Abdullahi dan Umar sun kasance kusan in kana Abdullahi dan Umar yana da bayi sosai. Bayin da yake da shi kawai da ya zo zai shigo sai samu wasu bayin suna ta nafilfili. Idan ya zo ya ganka kana nafila sai ya tsaya, kana idarwa sai ya ce na yanta ka, sai ya ce wancan kai ma na yanta ka, kai ma na yanta ka, iya masu sallah. Da suka gane haka, da sun ji motsin zai shigo, suna da 'yan leƙensu, da sun gano yana tahowa zai da gida, sai da yawa a tashi a ita nafila. Gane? In ya shigo shi kuma sai ya nunnuna sai ce ya yanta su. Rannan sai wasu suka zo suka kamar gulma, aka ce aka lawo mutanen nan fa ba fa sallar ma wasu suke yi ba, da sun ji gyaran mu daga ko an ji motsin takalminka sai kawai a tashi a kama na fulfuli saboda ka yanta su. Ya ce babu laifi, mu inda Allah za a ruɗe mu mun ruɗu. Can da Allah za ka nuna mana kana so, to mu za ka ruɗe mu, ka samu buƙatar ka. Kawai su gane kana son Allah, buƙatar su ta biya. Allah ya taimake mu. Malam ya ce mana as-sadisu, na shida, al-garimu, wanda ya ci bashi. Wa huwa man istadana fi ghairi safahin, shine wanda ya ci bashi ba tare da wauta ba, wala fasadin, kuma ba dan barna ya ci bashin ba. To nan idan mutum ya ci bashi, ana iya a ɗau zakka a biya mara bashi, amma fa da sharaɗin idan an san ba da gangan ya dinga ɗiban kayayyakin mutane iya halakarwa iya ɓatawa ba. To kun ga a nan gabar, wato a nan ne za ku fahimci karatu yana da daɗi ta koyaya. In dai ana karatu, wani abin da kake da tambayarsa ma za ka same shi. Wannan ita ce gabar da za ku ga da yawa 'yan kasuwa suna yawan amfani da ita. Kana ƙarƙashin mutum, kuna ciniki, ya biyo ka bashi da yawa ko kaɗan. Idan an zo shekarar fidda zakarsa ta yi, sai ce maka wane, muna bin ka bashi, amma mun baka zakka daidai da wannan bashin naka, yanzu mun biya maka wannan bashi. Don haka yanzu mun baka zakka amma mun dawo da zakkar mu hannunmu. Shikenan yanzu ba a bin ka bashi, amma an baka zakka, amma an biya maka bashi da wannan zakka. Wannan malamai suka ce babu laifi, shine wannan tsarin a biya wa mutum bashi da kuɗin zakka. Amma sai wasu kuma suka je suke ta neman hesin ƙarin gishiri akan maganar. Me ƙarin gishiri? Wai sai ka ɗauki kuɗin ka lissafa cikakku ka bashi, sai kuma ka ce to dawo min da shi. Haba da Allah, haba. To.
Ai zama kaman ba da zuciya Allah yake aiki ba. Allah ma ya an masa miƙa miƙo. Ai wannan ka bashi zai ce to bari ya ka sake cire wata zakkar. Eh, wannan din dama ina da wasu uzuri, sai ya zame tafi ya barka. To wannan shi ne, Allah ya taimake mu. Allah ya ce wala fasari, kuma ba ya ci bashin da gangan ya taɓarna da kuɗaɗen ba ne. Wala ya ji wafa'an, Allah ya ce ko bai samu kuɗin da zai biya wannan bashin da shi ba. Aw yakuna ma'ahu malun, ko ya zama yana da dukiya amma bi iza'idainihi, dukiyar tana daidai da bashinsa. Misali, irin 'yan kasuwa na yanzu wanda duk harkar ƙasar nan saboda lalacewar ƙasar da shugabannin suna ta karya mana ƙasar, yanzu zai wahala ka je ka samu ɗan kasuwa ka irga shago 10 na 'yan kasuwa waɗanda kayan shagon nasu ne duka, babu kuɗin wani mai gidansa ko babu na rance ko na bashi a ciki. Da wuya ka samu. Mafi yawa kayan ya zama ɗauki.
Ko da kuɗin ma malam ba za a yi.
Ko da kuɗin ma duk abin ya zama ɗauki, ba ni bashi ba wancan bashi, ba ni bashi ba wancan bashi. Amma a baya kafin mulkin wa'annan mugwayen, za ku ga lokacin da buhun shinkafa yake ₦7,000, dan Allah ana irin wannan wahalhalun cin bashi da wane ya karɓo wane ya karɓa? Ana yi? Babu. Saboda da in ka ba da 500 kai ma magidanci 500 ɗin za ta ciyar ma gidanka wuni gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. To idan mutum yana da kaya, ga kaya a shagonsa, kayan miliyan 2 ko 3 a shagonsa, amma kuma ana bin sa bashi na miliyan 2 ko 3 ɗin, randa aka zo aka karɓi bashin, yana da kuɗi? Bashi da kuɗi ko? Kun ga kuɗin wasu ne rufin asirinsa. To wannan ma shari'a ta ba da dama a ɗau zakka a bashi, saboda ai ana bin sa bashi. To asabi'u na bakwai, sabilullahi, dan tafarki. Malam ya ce wal muradu bihi, abin da ake nufi da sabilullahi a nan, mai kula, mai bin hanyar Allah. Yace aljihadu, ana nufin wanda zai fita ya je yaki dan ɗaukaka kalmar Allah, dunal hajji, ba wanda zai je aikin hajji ba. Fa yudfa'u lil gazi, ana ba wa wanda zai fita yaƙi ko jama'ar da za su fita yaƙi zakka. Shi wanda zai fita yaƙin, ganiyan kana, mai kuɗi ne, au faƙiran, ko talaka ne, duk dai za a iya bashi zakka. Dalili kuma, in kun lura yanzu, ko da ana ga duniya ta ci gaba, duk ƙasar da ta sa gaba da yaƙi da siyan makamai, tattalin arzikinta yana zama karyewa yake. To wannan dalilin ya sa za a ba da zakka a mutum in zai je yaƙi, saboda yana buƙatar taimako. Minas sadakati, daga zakka, ma yunfiqu fi gazohi, a bashi abin da zai ci da shi a yaƙinsa. As-saminu, na takwas, wanda shine na ƙarshe insha Allah, a Ibnu sabil, dan tafarki. Waye dan tafarki? Wa huwa al-musafiru, malam ya ce shine mai bulaguro, al-garibu, baƙo. Yuqda bi salasati shurudun, ana bashi da dokoki guda uku. Ma'ana idan baƙo ya zo gari ya sauka, ana iya bashi zakka amma da dalili uku. Allah ya kuna safaruhu fi ma'asiyatin, bulaguran ya zama ba zai je wani aikin sako ba ne, to za a iya bashi. Wa an yakuna faqiran bil mawdi'i allazi huwa bihi, kuma a ce talaka ne shi a garin da ya tsinci kansa. Mala ya ce wa in kana ganiyan bi baladihi, ko da mai kuɗi ne a garinsu amma ya zo nan ya tsinci kansa a talaka, to in ya ce jama'a a taimake ni, ko ya je gidan sarki lokacin da ake da baitul mali ɗin, ya ce ya ba da bayani, aka ga eh lalle akwai alamar matafiyi ne kuma yana buƙatar tallafi, to ko da mai kuɗi ne a garinsu za a iya bashi. Da misali a ce mutum ne yanzu ya zo garin nan, 'yan fashi sai suka tare shi a hanya, suka karɓe duk guzurinsa, sun karɓe wayarsa da ATM ɗinsa a ciki da kake ga zai ciri kuɗi.
ATM ɗin nasa ma yana cikin jakar, sun karɓe da shi. Idan ba waya da za ka yi transfer, ba ATM da za a cire maka kuɗi, ko mutum mai kuɗi ne, ta ina zai samu kuɗi? Babu ko? To idan ya ce jama'a a taimake shi, to ana buƙatar a taimaka masa. Wa Allah ya ji da mai yusallifahu, kuma a ce a garin ya ba da bayanin shi mawadaci ne, amma kuma ba a samu wanda ya yarda da cewa eh, shi ɗan Kano ne ko ɗan Katsina ko ɗan Sokoto, mawadaci ne, a bashi a rancen kuɗi, in ya koma zai turo, duk ba a yarda ba. To shi kenan sai a bashi zakka. Amma an samu wanda ya bashi rancen kuɗi kuma babu matsala. Wai saddaku, malam ya ce ana so kuma a gaskata shi. Wai saddaku, malam ya ce idan har ya zama ya ce shi matafiyi ne ba da bayanin, malam ya ce to wai saddaku, za a ba shi zakka ɗin, shine wai saddaku izadda annahu Ibnu sabil, idan ya ce shi matafiyi ne, to ana so a bashi ɗin. Wata rana akwai wani mai shayi da ya samu wani mutum ya zo gurinsa, ya kwantar da kai, ya ce da Allah ya taimake shi, barayi sun tare shi kaza kaza, amma yana so ya taimaka ya bashi kuɗin mota. In ya bashi kuɗin mota, ga hularsa ya riƙe. To hula ce mai tsada da ka gani da yanayin suturar jikinsa ka san ya fi ƙarfin abu. Ya ce barayi ne suka tare shi kaza kaza. Ya bashi kuɗin, ya ɗan har haɗo, ya har haɗo, ya bashi. Bayan ya bashi ya tafi, kwana 2 3 bai dawo ba. Mai shayi har ya fara korafa korafa, kaga irin matsalar mutane kenan, su zo su gama nuna Allah a taimake su kuma su kibiya. Bayan mai fi sati ɗaya ba, wannan mutumi ya turo aka ɗauka mar motarsa da ta samu matsalar a hanya. Kawai dan bai fi sati ɗaya ba sai ga mutumin ya zo har da escort. Aka zo aka sami mai shayi, aka gaisa, ya ce ka gane ni? Mai shayi bai gane shi ba. Ya ce masa to ni ne wadda ka ara wa kuɗi kaza kaza, ikon Allah kaza kaza, suka gaisa. Ya ce to yanzu na zo ni ba zancen in biya ka kuɗinka da ka ara min kuɗin mota ba ne, a duk abin da kake so a rayuwarka kawai ka yi na sana'a, ka faɗi jari ko nawa ne zai ma, zan maka. Kun ga abu ya tashi daga biyan kuɗin mota ya koma wani abu daban. To haka lamarin Allah yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Idan da tambaya, ina ga za mu amsa ko ɗaya, saboda daga yau ɗin insha